APC ta shiga sabon rikicin cikin gida yayin da masu neman gwamna a jihohi 10 suka yi tawaye ga tsarin maslaha gabanin zaɓen shekarar 2027. Jam'iyyar APC mai mulki na fuskantar sabon rikici gabanin zaɓen fidda gwani na gwamnoni da za a gudanar a ranar Alhamis, yayin da masu neman takara a jihohi sama da 10 suka yi fatali da tsarin maslaha da shugabannin jam'iyyar ke ƙoƙarin amfani da shi domin kaucewa rikicin cikin gida kafin babban zaɓen shekarar 2027. Rahoton jaridar Punch ta bayyana cewa duk da ƙoƙarin da gwamnoni da shugabannin APC na cimma matsaya kan 'yan takara ta hanyar sulhu da amincewar juna, wasu masu neman takara sun ƙi janyewa, suna masu cewa dole ne a bar su gwada farin jininsu a wajen al'umma. Jihohin da ake fama da zazzafar takara sun haɗa da jihar Kwara da Oyo da Adamawa da Bauchi da Plateau da Lagos da Nasarawa da Rivers da Yobe. Sai dai a wasu jihohin gwamnoni masu ci sun samu cikakken goyon bayan jam'iyyu domin sake tsayawa takara karo na biyu ba tare da hamayya ba. Daga cikinsu akwai Gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa, inda shugaban APC na jihar MK Garba ya tabbatar da cewa babu wani ɗan takara da ya kalubalanci gwamna a zaɓen fidda gwanin. A jihar Kwara kuwa, rikicin ya ƙara kamari bayan Gwamna Abdulrahman Abdulrazak ya bayyana goyon bayansa ga Yahaya Siriki a matsayin wanda yake so ya gaje shi. Duk da wannan goyon baya, wasu masu neman takara da dama sun ƙi janyewa, suna masu cewa dole ne a gudanar da sahihin zaɓen fidda gwanin. Rahoton ya nuna cewa jihar Kwara ce ke da mafi yawan masu neman takarar gwamna a APC, inda mutane 14 ke neman tikitin jam'iyyar. Haka kuma a jihar Oyo akwai mutum 11, yayin da Adamawa ke da mutum 10 masu neman takarar. A jihar Lagos ko wasu 'yan takara sun fara janyewa domin mara mataimakin gwamna Obafemi Hamzat baya. Daga cikin waɗanda suka janye akwai Samuel Ajos, wanda ya ce ya ɗauki matakin ne domin haɗin kan jam'iyyar. Sai dai wani ɗan takara mai suna Larin Kamal ya ce ba zai janye daga takarar ba, kuma zai ci gaba da fafatawa. Jam'iyyar APC ta sanya ranar 21 ga watan Mayu domin gudanar da zaɓen fidda gwani a jihohi 28, inda za a yi amfani da tsarin zaɓe kai tsaye a jihohin da aka kasa cimma matsaya ta maslaha. Masana siyasa na ganin cewa wannan rikici na nuna ƙalubalen da APC ke fuskanta wajen haɗa kan 'yan jam'iyyar tare da baiwa kowa dama a siyasance kafin babban zaɓen shekarar 2027.